له، وأشهد أن محمدا رسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya kawo mu wannan rana ta Lahadi, 15 ga watan Aljumada al'akhira, shekara ta 1444 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan 1 shekara ta 2023 miladiya. A wannan masallaci na tuna da Sarkin Musulmi Bello da ke Kaduna, domin ci gaba da karatu wadda muke na hasken musulunci a littafin Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin, wanda tarihi ne ya kunsa tun kafin aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har bishara ta zo, har lokacin da aka haife shi da ƙuruciyarsa, da yadda Larabawa Ƙuraishawa a wannan lokaci suka nuna mishi ƙauna, suka nuna mishi soyayya, da kuma lokacin da ya zama ya kai wato munzulin da za a aiko shi, aka aiko shi ya zama manzo, ya zama annabi mursali, a yayin da Larabawa suka nuna mishi kyamata da dukkan tsangwama. To in ba ku manta ba, dukkan abubuwa mun zo yadda suke cutar da shi, suke cutar da waɗanda suka musulunta. Darasinmu na ƙarshe wanda muka tsaya a kai shine darasin da yake bayani akan Islam Hamza, yadda baffansa Hamza bin Abdulmutallib ya musulunta, wanda shike na kun ga wurin na ɗaya kalan wanda yake na Ibn Usaimin yana shafi 58, shi kuma yana 43. Za ku gani Islam Hamza, ko shi kan shi wannan shine mai 43, mai wannan shine mai 58, haka ne ko? So kun san mun fara shi amma an ɗau lokaci kafin rashin lafiya ya zo muka dakatar da karatun. Saboda haka yanzu za mu koma daga Islam Hamza don mu ɗauka daga farko. Ok, bai zo ba ko? To bari karanta kana ko za karanta to.
بسم الله الرحمن الرحيم. إسلام حمزة. وكان بعض إيذائهم هذا سببا لإسلام عمه حمزة بن عبد المطلب، فقد أدركته الحمية عندما عيرته بعض الجوارح بإيذاء أبي جهل لابن أخيه، فتوجه إلى ذلك الشقيق وغاضبه وسبه وقال: كيف تسب محمدا؟
كيف تسب؟
كيف تسب محمدا وأنا على دينه؟ ثم أنار الله بصيرته بنور اليقين حتى صار من أحسن الناس إسلاما وأشدهم غيرة على المسلمين وأقواهم شتيمة على أعداء الدين حتى سمي أسد الله.
Masha Allah. To har yanzu dai Ƙuraishawa ba su gushe ba suna azabtar da dukkan wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan ɗabi'a ce ta dukkan kafiri a duk inda yake, kuma baya canjawa. Duk inda ya samu wanda zai bauta wa Allah shi kaɗai, to ba shi da abokin gaban da ya wuce shi. Amma idan aka samu wanda zai bauta wani Allah, wato ko ya bauta wani tare da Allah, to komai yawansu Ba sa faɗa a junansu, domin dukansu tarkace ne na jahannama. Saboda haka sanadiyan shiga musuluncin mutum yana zama nau'i abubuwa daban-daban. Wani lokaci za ka ga cewa wani abu mutum ya gani na musulunci kyakkyawa, sai ya ja hankalin shi, sai ya musulunta. Wani lokaci wani abu mutum yake so, sai ya musulunta. Wani lokaci ma aure mutum yake buƙata, sai dalilin auren sai ya zo ya musulunta. To koma menene dalilin da zai sa mutum ya musulunta, ba a cewa kar ka musulunta saboda wannan. Mutum ya musuluntan kawai, san daga baya komai zai biyo baya, ya biyo baya, musuluncin shi zai zo ya kyau bi iznillahi ta'ala. Saboda haka wa kana ba'du izaihim hadha sababun li islami ammihi Hamza bin Abdul Muttalib. Wannan wani sashi na cutarwa da suke yi shine ya jawo, wato a cikin masifa akan samu alkhairi. A cikin cutarwar da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hakan sai ya jawo musuluncin Hamza dan Abdulmutallib, wanda yake ammin manzan Allah ne. Hamza yana da matsayi kusan guda uku a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na farko amminsa ne, dan kanin mahaifinsa ne. Na biyu abokin shi ne, tsaransa ne, tare suka tashi. Na uku ɗan uwansa ne, don an shayar da su mama, wajen shayarwa an shayar da su iri ɗaya, wato uwa ɗaya, wato mai renonsu guda ɗaya ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ta shayar da wa? Ta shayar da Hamza. Wannan shi ya jawo ya zama ya shaƙu, sun shaƙu da junansu ƙwarai da gaske. Shi yasa lokacin da aka kashe Hamza, lokacin da Wahashi ya kashe shi a yaƙin Uhudu, manzan Allah ya yi baƙin ciki sallallahu alaihi wasallam, ayyuma baƙin ciki, duk inda baƙin ciki ya kai manzan Allah ya baƙin ciki, ya yi kuka da mutuwar wannan ɗan uwa nashi, kuma har ma ya yi alwashin idan ya kama wanda ya kashe shi, shi ma zai mishi musula, wato zai mishi gunduwa gunduwa. Daga baya musulunci ya zo ya hana. Shi sa Wahashi da ya kashe shi ya zo daga baya kuma ya musulunta. Ikon Allah, wacce ta sa ya kashe shin ita ma ta zo ta musulunta, mijinta shi ma ya zo ya musulunta. Banda addinin musulunci ba addinin da yake da wannan sauƙin. Ka kashe min ɗan uwana, ka kashe min kowa, kuma ka zo ka musulunta, kuma mu zama wuri ɗaya, mu zauna wuri ɗaya, kuma wannan ya wuce, ba riƙo zuciya, an gama. Ka gani? Saboda haka matar Sarkin Jos na farko, ai ita ta hana shi ya musulunta, ba yanda ba yi ba, yana so ya musulunta, ta hana shi. Da ya mutu ita kuma ta musulunta, ita kuma ta zo ta musulunta. Haka Allah yake lamarin shi. Saboda haka Hamza yana da matsayi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqad adarakatuhu alhamiyya inda ma ayyarathu ba'd al-jawari bi iza'i Abi Jahal libin akhihi. Mun riga mun karanta a baya, mun ji yanda Abu Jahal yake gana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cutar da shi da kalmomi, da baki, da hannu, ta kowane ɓangare yana cutar da shi. To wata daga cikin baiwa shine sai ta goranta wa shi Hamza, ta ce kana nan ƙarfinka, me amfanin ƙarfinka, me amfanin abin da kake ji da shi, ga ɗan ɗan uwanka ana gana mishi azaba, Abu Jahal yana cin mutuncin shi, kuma kana zaune kuma kana kallo, me amfanin wannan ƙarfin naka? Fatawajjaha ila zalika shaqi, wannan hamiya kishi sai ya kama shi na ɗan ɗan uwan shi. Wani lokaci ko ba addinin ku ɗaya ba da mutum, yakan iya taimaka maka idan ɗan uwanka ne. Haka nan kuma wanda yake ƙaunanka, ko ba addinin ku ɗaya ba, sai ka ga ya taimaka maka. To wannan hakan ya jawo sai ya tafi ya je ya samu wannan shaƙi, wato Abu Jahal kenan, wa ghadabahu, ya bashi haushi, wa sabbahu, ya zazzage shi, ya walakantar da shi. Kun san a wancan karan mun bayanin yadda ya zo ya dawo daga farauta da akwai kwari a hannunsa, Ya dubi Abu Jahal ya make shi, sai da Abu Jahal ya faɗi kan shi ya fashe ya rotse, jini na zuba. Taka wuyan shi ya ce, ka san waye kake wa walakancin nan? Ya ce, kaifa tasubbu Muhammadan, me yasa kake zagin Muhammad? Dan me kake zagin shi? Wa ana ala dinihi, ni fa ina kan addinin shi, ni ma na shiga, ni ma musulmi ne, to dan me zaka mishi haka? Kuma lokacin shi ba wai ya musulunta ba ne. Saboda haka ake so mutum ko da'awa zai yi ya nemi yan uwan shi su zama suna tare da shi, su zama sun yarda da da'awar, domin in ba su yarda da da'awar ba su za su je su dinga warware da'awar tashi. Saboda haka amma in sun yarda za a samu sauƙin al'amari, domin duk abin da suka je suka faɗa za a yarda da wannan abin. Shi yasa Annabi Nuhu alaihi salam ya sha wahala, domin duk abin da ya je ya kulla ɗansa sai ya je warware, matarsa sai ta je ta warware, kuma su ne mafi kusa da shi. Ya yi shekarar shekaru yana da'awa suna warwarewa. Shi yasa da Allah ya tashi hallakarwa sai ya saka haddasu ya hallakar da su. Saboda haka bayan an yi wannan, sun ma'anar Allahu basiratahu, sannan sai Allah ya haskaka mishi zuciyar shi. Albasir, basira daban, albasar daban. Ido, wannan ido shine basar, basira kuma a zuciya take. Ko da yaushe mukan kawo baitin nan na Malam Durbinde wanda yake cewa idan zuciya ta makance sai ido ya rufe, ko da mutum ya tsaya a Wudil ya hangi ɗan batta. Ko baitin da malam yake kawowa wanda Aliyu Na Mange shi kuma ya kawo ne a gani, in zuciya ta makance ganin ido ba zai amfani ba, saboda haka ba fa'ida. To a nan Allah ya haskaka mishi zuciyarsa binuril yaqin. Ko a nan malamin ya sami sunan littafin ya makala mishi nurul yaqin, ya gani tare da haske na yaƙini na gaskiya. Saboda haka hatta sara min ahsanin nasu islaman, har ya zama ya kyautata musulunci, ya fi kowa kyautata musulunci shi. Wato ya musulunta, ya inganta musuluncin shi, musuluncin da babu kokwanto a cikin shi. Saboda haka duk mutumin da zai musulunta, ya musulunta ne domin Allah, kada ya musulunta don wani abin duniya da za a bashi, ko kuma don yana tunanin za a tara mishi wani abu. Domin duk wanda ya yi wannan sai kaga cewa in bai samu abin da yake so din ba to sai ya koma ruwa. Saboda haka ana so mutum ya musulunta, amma ko da dan wannan mutum ya zo musulunta ba za ka hana shi ba. Ko dan mai mutum ya zo in zai musulunta, ce mishi ya musulunta, ya dai karɓi kalmar shahadan, sannan ya je daga baya Allah maɗaukin sarki sai ya gyara zuciyar shi. So nawa mutane suka zo nan su musulunta a wajen Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya gafarta masa. Bayan sun musulunta an samu kaman wata 3, 4, 5, 6, sai su dawo su ce mishi kuma mun zo za musulunta. Ya ce kai ba kai ka zo ka musulunta ba? Ya ce da wancan musuluncin sa na aka yi, an turo ni ne. Wannan da bakin shi ya gaya min. Wata rana haɗan da wani wanda yake watakila man Nasiru ka san shi, ana kiran shi Yusuf Gomok, kanin a gwamnan jihar Plateau na da ne, Jeji Gomok. A Maka ya ce ka san wannan? Na ce ban san shi ba. Ya ce ya yana garinku? Yana Jos, sunan shi Yusuf, ku gaisa. Muka gaisa, ya riƙe ya nuna kai ce to bari baka tarihin shi. Ya zo ya musulunta a gidana, na ajiye shi a gidana watan shi 6. Daga baya sai ya zo ya ce min kuma zai musulunta. Sai to kai ba musulmi ba ne? Ya ce a da musuluncin musulunci ne da aka turo shi, ƙungiyar Kiristoci ta turo shi ya zo ya gangani ma, ya zo ya gano me ake yi a gidan da shauransu, kuma yanzu ya gano musulunci na gaskiya ne, shi yanzu zai musulunta. Saboda haka yanzu musuluncin da zai nashi ne, da nasu ne. Sannan ya gaya wa Sheikh abubuwa da dama, wanda a wannan lokaci Sheikh ya je ya gaya wa DO. Ina gaya muku wannan, malam yana faɗa min tun kafin a baiwa Najeriya mulkin kai ne. Ya ce to a je wuri kaza akwai makamai da aka ɓoye. Aka tashi ya je gaya DO, DO ya ce in aka je ba a samu ba za a kama wannan. Ya ce to a je dai a gani. Suka tayi aka je kuma aka samu. Tun wancan lokaci akwai matsala a Najeriya sosai. Saboda haka musulunci, idan mutum zai musulunta, ya musulunta kawai don Allah, ya kuma san Allah maɗaukin sarki, musuluncin na Allah ne ba na wani mutum ba ne.
So kaka musulunta don wani mutum. Da yawa suna ganin kaman addinin Musulunci na Hausawa ne, ko na Fulani ne, ko na Bare-bari ne, yake su ne manya-manyan ƙabilun da suke addinin Musulunci ya zo ta hannunsu. Sai mutum ya je ƙasar da Musuluncin ya sauka, sai ga 'yan Afirka ma gaba ɗaya ɗaya ku ne kaman wake ne a cikin shinkafa. Sai ga su ina suke ne? Sai ka je kai ma a dinga tambayanka, yaushe ka musulunta, yaushe babanka ya musulunta. Ana ganin kai ma musuluntan, kai kuma kana nan kana tunƙaho cewa ku ne musulmai, ku ne komai da komai. To ala kulli halin, bayan wannan ya kyautata musulunci, wa ashaddahum ghaira alal muslimin, ya zama ya fi kowa tsananin kishi akan musulmai. Wa aqwahum shakima ala a'da'ihim, ya fi kowa tsanani akan abokan gaban addinin Musulunci. In dai kana gaba da addinin Musulunci, to ba zai saurara maka ba. Hatta summiya asadallah, har aka kira shi zakin Ubangiji. Saboda haka wannan bawan Allah an takaita ne a nan domin ana magana akan dalili, ba wai tarihin shi aka kawo ba. Amma in aka zo za mu zo kan tarihin shi, da yadda har aka kashe shi, da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan bakin ciki na kashe shi da aka yi, da yadda wanda ya kashe shin kuma ya zo ya tuba taubatan nasuha, Allah ya karɓi tubansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi tubansa, amma ya ce ya kauce, baya so ya dinga ganin shi, saboda duk lokacin da ya gan shi sai tuna da wancan abin. Wa kama
وكما أوذي الرسول صلى الله عليه وسلم
Mutanen da suka zo wajen da suka gayyace ka za a baka award, to baka samu damar zuwa ba, za su tafi Zaria.
خصوصا من ليس له عشيرة
To shi ne kawai da na'ibin limamin sun taru, shi ne magana cewa yana da buƙatar su abin da saboda su waɗanda aka wakilta za su tafi Zaria.
وترد كيد عنه. وكل هذا الأذى كان حلوا في أعينهم ما دام فيه رضا الله، فلم يفتنوا عن دينهم، بل ثبتهم الله حتى أتم الفرض على أيديهم، وصاروا ملوك الأرض بعد أن كانوا مستضعفين فيها، كما قال جل ذكره في سورة القصص: بسم الله الرحمن الرحيم.
To kawai ina ganin bari.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. سورة القصص. وقد حقق ما أراد.
To yayi. To kafin mu ci gaba da abin nan, akwai sanarwa wanda za a yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da Allah muna ɗan ba da haƙuri, kamar yadda kuka gani mun tsaye da wannan karatu ne ba don komai ba, saboda akwai gayyata da aka yi malam jiya. Malam bai samu damar halarta ba, kamar yadda kuka sani ya tafi Saudiya, kuma alhamdulillah ya gabatar da ayyuka na addini da kuma ƙara samun lafiya da ya dawo a garin su, bai samu damar zuwa jiya ba. To shine aka naɗo na'ibin limam na filin musabaka da ya zo da wakilan shi su gabatar da wannan lamba ta girmamawa zuwa ga malam. Su kuma waɗannan bayan Allah wanda aka naɗo ba nan garin suke ba, za su koma. So sakamakon haka ne aka kira mu aka ce da Allah ba ɗalibai haƙuri. A karan kallahu, bismillah. Bismillah.
Bari ya jawabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Alaikum salam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Bayan haka muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da halartar wannan majalisi na malam. Babban manufan zuwan wannan, muna tare da shugaban ɗalibai na jihar Kaduna waɗanda suke karatu a ƙasar Masar. A irin gudunmawa da malam yake ba wa al'umma da ƙoƙarin wayar da kan matasa, dukkan wani abu na ci gaban al'umma in aka nemi malam aka yana kan gaba. A wannan ɗalibai suna jinjina wa malam da dattawansa duk irin shagulgula da al'amura suka malam yawa. In suka nemi malam wajen neman shawara ko musharaka wani al'amari nasu wanda zai ƙarfafa musu gwiwa akan neman ilimi, to malam yana cikin iyaye uba wanda suke ba da wannan gudunmawa duk abin da yake yanki ya musharaka da su. Da wannan yasa suka shirya semina wanda aka yi Na sati guda ake karantar da al'umma usul na ilimi, wanda cikin waɗanda suka gabatar da wannan karantarwa akwai babban malamin mu Sheikh Qadi Bakar, cikin waɗannan malamai da suka gabatar. Kuma jiya aka rufe wannan al'amari tare da gabatar da semina a rana da mun so a ce mun samu halartar malam, mun san irin al'amuran da ke gabansa da kuma uzuri na rashin lafiya da yake fama da shi. Da wannan shugaban ƙungiya ce shi ba zai iya wuce ba sai ya dawo ya zo ya ga malam ya miƙa masa award ɗin nan da hannunsa. Da haka muna tare da shi nan Aliyu Dawud, shugaban ɗalibai na jihar Kaduna da ke ƙasar Masar. Bismillah.
Masha Allah, masha Allah. Masha Allah, bismillah, bismillah. Masha Allah, alhamdulillah. Masha Allah, masha Allah. Shugaban.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Farko, ƙungiyar ɗaliban jihar Kaduna ke karatu a ƙasar Masar suna masu farin ciki da Allah ya azurta mu da malam. Hakika al'ummar jihar Kaduna da suke karatu a ƙasar Masar babu abin da za su ce ga rayuwar malam face Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana cikin aminci. Ba na man cewa program na wannan ƙungiya na biyu bayan mun anshi jagoranci, malam shine mutum na farko da ya fara halarta wannan program ɗin a social media, a Facebook Live da muka yi program mai taken kula da marayu a mahanga ta addinin Musulunci. Wato malam muna kiran shi a ƙungiyance da uban marayu. Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Muna godiya da ƙoƙari da juhudi da ake dare da rana wajen hidimar al'umma. Shi yasa wannan ƙungiya ta ce za ta wanko ƙafarta takanas ta Kano domin ta zo ta gaida malam, domin ta ga malam, domin kuma ta nemi albarka.